Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ya ƴan uwa masu daraja, har yanzu hadisin mu ko tattaunawar mu a huɗu jerin giyar hudubobin da muke jerantawa a wannan masallaci mai albarka na gwagwarmayar da ta wakana tsakanin annabawa da magauta annabawa, muna kanta kamar yadda mu wannan ina kyauta zaton ita ce huɗuba ta uku a iya Fir'auna kawai, ko kuma mu ce a iya gwagwarmayar da take tsakanin Annabi Musa da Fir'auna. Haka ne za mu ci gaba da ba ku labarin annabin Allah Musa, amincin Allah ya tabbata a gare shi, da maƙiyin Allah, ɗan adawar Allah da annabawa Fir'auna, la'antar Allah ta ci gaba da binsa. Ubangiji ya ba mu labari a cikin Suratul Shu'ara, ya ce ku tuna sanda muka kirawo Annabi Musa. Allah da kansa ya kirayi Annabi Musa a ɓangaren dutsen Ɗuru Sina. Allah ya ce wa ya kai Musa, ka je wajen mutanen nan azzalumai, ba na Fir'auna da mutanensa. Shi sa Allah ya ƙara ma tafsirin suwaye azzaliman da Annabi Musa zai je ya riska. Allah ya ce qauma Fir'auna, su ne Fir'auna da mutanensa. Ala yattaqun? Annabi Musa, in ka je gaban su ka gaya musu, wai ba za su ji tsoron Allah ba ne? Shine abin da Allah ya qauma Fir'aun ala yattaqun. Allah ya ce ku mutanen Fir'auna da Fir'auna da masu aikin Fir'auna, ba za ku ji tsoro na ba ni Ubangiji? Daidai da faɗin Allah, wa yuhadhdhirukumullahu nafsa. Allah yana tsoratar da ku girmansa da matsayinsa da ranar da zai damƙe ka kana saba masa ya ce zai saka azaba. Ala yattaqun? Ba za ku ji tsoron Allah ba ne? Ku koma ga Allah, ku bauta masa shi kadai. Qala rabbi inni akafu an yukadhibun. Da Allah ya bawa Annabi Musa wannan aikin, sai Annabi Musa ya ce wa Allah, ya Ubangiji, inni akafu an yukadhibun, ina jin tsoron na sake komawa, ina jin tsoron in je in sami Fir'auna da mutanensa su ƙaryata ni, su ce ba su yarda da ni ba. Wa yadiqu sadri, duk lokacin da suka ƙaryata ni ina samun kunci a cikin kirjina. Wala yantaliqu lisani, sannan kuma kaga harshe na baya iya warewa yayi magana, kamar yadda Aza ya ce rabbi sharah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yace harshe na na samun tuntube wajen zance. Fa arsil ila Harun, to abin da zaka yi min Ubangiji nake roko, kayi wa Annabi Haruna dan uwana wahayi, kayi masa aike ya zo mu haɗu mu wannan da'awar tare. Walahum alayya zambun, ka san ni nayi wa, yake ga Ubangiji, nayi musu zunubi. Fa akhafu an yaqtulun, ina jin tsoron kar su kashe ni. Zanubin da ya musu shine wa qatalta nafsan fanajjaynaka min al-ghammi wa fatannaka futuna. Sai ce alayya zambun, akwai zunubi fa da suke bi na akansa, suke bi na sako da sako da lungu wajen san su kama ni da shi su kashe ni, saboda ni ma na kashe musu dan uwa. Kala, sai Ubangiji ya ce wa Annabi Musa, kalla, ba haka ba ne ba, ba za su kashe ka ba, ba za su yi nasara a kanka ba. Fadhhaba bi ayatina, kai dai yi dakon ayoyin mu ka tafi kai wa'azi. Inni ma'akum mustami'un, ni ina tare da kai da dan uwan naka Haruna, ina jin ku, ina ganin duk me zai faru. Fa atiya Fir'aun, ku je ku sami Fir'auna, faqula, ku ce ku biyin, inna rasul rabbil alamin, ku manzanni ne na ubangijin talikai. Ana arsil ma'ana bani Isra'il, ku gaya wa Fir'auna duk wani banu Isra'ila da ya kama mai imani ya sake shi, ya ba ku shi a hannunku, ku dawo da su gidaddajinsu. Wannan shine saƙon da aka ba su, je su gaya wa annabi, su je su gaya Fir'auna. Suna zuwa mi masa da'awa. Kala, sai Fir'auna ya ce alam nurabbika fina walidan? Kai Musa da kake wa'azi, alam nurabbika fina walidan, ba kai ne dan yaron da muka raina nan ba? Gidanmu ka ci abinci, ka sha ruwa, ka shaƙi iska, a gidanmu ka yi adabo da tatata. Alam nurabbika fina, bai ma ce wai waladan ba, sai ce walidan, dan yaro, dan tayi wanda bai kai komai ba, ma iya talitse ka a wannan lokacin. Girman kan Fir'auna ya ratsa shi kenan. Alam nurabbika fina walidan wa labista fina, kuma nan ka tsawon rayuwarka har ka girma, a nan ka balaga, min umrika sinin, ka daɗe a nan, a nan duk shekarunka na balaga na farko a nan ka yi su, tun kana jinjiri a nan gidana aka shayar da kai. Ba kai ba ne wannan ɗan ƙanƙanin yaron, yau shine ka isa ka zo kake tunkara ta kake gayan magana.
Kai in ma baka manta ba, wa fa'alta fa'alaka allati fa'alta, ba kai ne kai aika aika ba, ka kashe mutum bai ji ba bai gani ba. Wai Fir'auna ya manta irin kisan kan da ya a baya, ya fa manta irin wahalar shaida mata da ya a rayuwarsa. Yau shine yake wa Annabi Musa gorin cewa ya taɓa yin kisan kai a rayuwarsa, wanda ya kashe rai ɗaya bisa kuskure, shine yanzu yake goranta masa. Wa fa'alta fa'alaka allati fa'alta, ba kai ne kai kisan kai ba, kai aika aika, kai duk abin da kai, wa anta minal kafirin, kuma yau kai ne ka zo mana Annabi Musa minal kafirin, daga cikin wanda suka yi mana butulci, duk abin da muka yi maka na alheri ka manta. Fir'auna ya dinga wa Annabi Musa irin wannan gorin. Qala, sai Annabi Musa ya ce fa'altuha idan, ya ce na aikata wannan abin da kake faɗa a wancan lokaci, shine fa'altuha idan, na aikata a wancan lokaci, wa ana minad dallin, a wannan lokacin ba annabi ba ne ni, ba aiko ni da wani wahayi ba, ba ni da wata shiriya a tare da ni, shine wa ana minad dallin. Fa farartu minkum, kuma tare da haka na gudu daga kaidinku, lamma khiftukum, saboda na ji tsoronku. Fa wahaba li rabbi hukman, sai Allah ya min kyauta ta hanyar wahayi, ya bani hikima, wa ja'alani minal mursalin, ya sanya ni kuma daga cikin ƴan aikensa. Wa tilka ni'matu, wa tilka ni'matun, waccan ni'ima da kake ta mun gori kamun ka raine ni a gidanka, kayi kaza, wa tilka ni'matun tamunnuha alayya, wayancan ni'imomi da kake ta jerantawa, kayi mun kaza, kayi mun kaza, to ka manta an abatta bani Isra'il, kabila ta banu Isra'il, tsawon rayuwarsu kai ka bautar da su, ka sa su a cikin wahala da azabtar da su da kashe ƴaƴayensu. Idan aka yi kiyasin abin da kai mun na alheri da kuma sharrin da kai wa al'ummata, to menene ya fi yawa kenan tsakanin wanda ya waye ya fi zama azzalimi, waye ya fi zama mai wanda ya kamata a yi wa gori? An abbatta bani Isra'il. To waccan ni'imar za a kwashe ta da kake ganin kamun da wa'annan banu Isra'il ɗin da ka cutar. Da haka ba na ganin ta da kima saboda baka kimanta ƴan uwana da dangina ba. Annabi Musa ya mayar masa da wannan ansar. Qala Fir'aun, da buɗe bakin Fir'auna sai ya ce wa ma rabbul alamin, to wai shi Allah ma waye shi? Malaman tafsiri suka ce Allah da kake gaya mana Musa, Fir'auna ya ce laisa bi shay, ai ba kawa ba ne, ba komai ba ne, bai kai komai ba. Shine ma'anar wa ma rabbul alamin. Kai Fir'auna, subhanallah. Wato mutane iskanci kawai suke, amma dan iska na asali yana Qur'ani shine Fir'auna. Kai tsaye gaya Fir'auna wa ma, ya gaya Annabi Musa wa ma rabbul alamin, kai Allah da kake magana ma waye shi, meye matsayinsa? Fir'auna ya gaya wa ubangijin al'arshi wannan magana. Subhanallah. Qala, Annabi Musa bai damu ba, kalmar nan tana da kaushi, ta cancanci ayyaki ayi rigima a kanta. Amma malamai suka ce lokacin da ka zo da awa, duk irin yanda mutum zai kausa sama, sai ka share kaushin, kai kuma ka isarwa da mutanen da suke taron shi saƙon. Da ya ce wa ma rabbul alamin, ai ya cancanci a damke shi ko a kai mai naushi, ya san cewa ya taɓa wanda ba a taɓawa. Amma sai Annabi Musa ya ce qala rabbus samawati wal ard, saboda ba shi ake hari ba yanzu, mutanen da suke gurin ake so a jawo. Ya ce rabbus samawati wal ard, rabbul alamin da kake tambaya shine ubangijin sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su. In kuntum muqinin, in kuna da zukata masu kyan da za su gane haka. In kuma jahilai ne ku wawaye, a haka za ku mutu, ku je ku mutu. Qala liman hawlahu, sai Fir'auna ya ce wa mutanen da suke tare da shi, manyan mutane kenan, ala tastami'un, ba kwa jin shi, ba kwa mamaki akan abin da wannan yake faɗa? Wai shine ubangijin samai da ƙasai ba ni ba? Wai Allahnsa shine ubangijin da ya sammai da ƙasai da abin da yake tsakanin su, ba ni Fir'auna ba? Yana ƙara faɗar wannan sai Annabi Musa ya ce rabbukum wa rabbu aba'ikum al-awwalin, Allah shine Ubangijinku, ba shi wannan da yake surutun ƙarya ba, Fir'auna kenan, shine kuma ubangijin kakannin kakanninku na farko. Qala, sai Fir'auna ya sake mai da amsa, ya ce inna rasulakum allazi ursila ilaikum, kai banu Isra'il, wannan annabin da aka turo muku ya zo yana cewa shi annabi ne, lamajnun, mahaukaci ne. Kai tsaye wannan annabin da yake cewa turo shi aka, kakku yadda da shi, mahaukaci ne kawai, ba da wani hankali. Qala rabbul mashriqi, a nan ma bai damu ba. To a can an cewa ma rabbul alamin, dan shi an ce mai mahaukaci, me zai damu da wannan?
Bai daga hankalinsa ba, sai ce kaga ku masu sauraro, ku rabu da Fir'auna, shine wawa mahaukaci. Qala rabbul mashriqi wal maghrib, Ubangiji na shine wanda yake da mafadar rana da mahudarta, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin mafadar rana da mahudarta, mahudowar rana da mafadarta. In kuntum ta'qilun, in fa kuna da hankalin da za ku gane me ake faɗa. Qala, sai ku Fir'auna ya sake cewa la inittakasta ilahan gairi, in kuka saurari abin da Musa yake faɗa, kuka riƙe wani Allah ba ni ba, la inistakhasta, kai ya ce kai Musa, la inittakhasta ilahan gairi, in ka riƙe wani abun bauta fa ba ni ba, la aj'alannaka minal masjunin, to sai na saka a cikin kurkuku, na daure ka, rufe kan ajiye ka tsawon lokaci, ba za ka faɗa gaskiyar ba, da abin da kake faɗa ƙarya kake, kuma in ka ce kai ma ba ni ne Allahnka ba, ga abin da zan maka. Shine Qatada bin Di'ama as-Sadusi yake cewa bursun ɗin Fir'auna ƙwara kisan kai da ita. Yace saboda bursun ɗin Fir'auna ba haske ko kaɗan, babu gurin zama ko kaɗan. Yace kuma ba a motsi a cikinta. Yace in ka shiga ka zauna haka zaka zauna ilan abad, ba za ka ga kowa ba, wani ba zai ganka ba, kuma a haka zaka mutu. Da ka ƙwara ma ya kashe ka kasancewa mutuwa kai, saboda masibar da zai saka a cikinta. Sun wannan daga wannan gurin ne kissar da muka baku labari satin Juma'ar da ta wuce ta fara, cewa to a kirawo malamai, a zo min da bokaye, a zo a zauna a tattaura, a yi duk rigimar da za a yi a warware, a ga waye mai gaskiya, Annabi Musa ko Fir'auna. Bayan sun gama wannan ne sai Ubangiji ya gaya mana a cikin Suratu Ghafir, walaqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin. Allah ya ce hakika mun turo Annabi Musa da ayoyinmu. Bayan ya kure su, sai Allah ya ce to hakika mu muka turo Annabi Musa da ayoyinmu wa sultanin mubin, da hujjoji mabayyana, hujjoji kwarara, shine sultan a nan, hujjaj wal burhan, haka malaman tafsiri suka fassara. Ila Fir'auna wa Hamana wa Qaruna. An turo Annabi Musa ne zuwa ga Fir'auna, kaga maliku kenan, sarki. Wa Haman, waye Hamana? Waziri kenan. Qarun, waye Qarun? Kamar mai tambaya ya tambaya, shine wanda yake sahibul amwal wal kunuz, wanda a lokacin ya fi kowa dukiya kuma ya fi kowa taskokin dukiya. To wa'annan tsagera guda uku izuwa gare su Allah ya turo Annabi Musa. Ila Fir'auna wa Hamana wa Qarun. Qalu, wa'annan ukun dukkaninsu bakin su ɗaya, gashi Allah yana ba mu labari. Sannan dukkaninsu kafirai ne, sannan dukkaninsu suna adawa da annabtaka. Qalu, sai suka ce sahirun kazzabun. Wannan Musan da kuke gani matsafi ne kuma makaryaci ma a matsafa. Allah ya gaya mana duk uku su uku haka suka buɗe baki suka faɗa. Ta ce makaryaci ne, ɗan sihiri, makaryaci. To kuma ka kula, a duk inda zaka ga ana adawa da gaskiya, waɗannan ukun ne. Masu mulki, duk inda kaga wani yana gwagwarmaya a da'awarsa, yana fama da wasu mutane, daga masu mulki ne, sai kuma waɗanda suke tare da masu mulki, wuzara wuzara. Bayan waɗannan sai masu ƙarfin dukiya. Duk inda zaka ga ana adawa, kuma ko a da malaman sunnar da suka yi rigima da matsiyatan zamaninsu, zaka ga 'yan bidi'a na wannan zamanin komawa suke su haɗa kai da masu mulki sai a takura ahalus sunna. Imam Ahmad bin Hanbal ai ba da sarakuna ya yi rigimarsa ba, ba ma ruwansa da su, shi addu'a ma nagari yake musu. Amma irin su Ibn Abi Du'ad haka suka koma suka shiga cikin sarauta har suka samu mulki, suka zama wuzara, suka dinga ziga masu mulki, ana kamo Imamu Ahmad ana zane shi da bulala. Suka ce a zo a yi munazara, Imamu Ahmad ya ƙure su. Haka lokacin Imamu Shafi'i, su je wa'annan yan bidiyan su suka yi masa haka. Aka zo aka yi munazara, Imamu Shafi'i ya ƙure su. To haka yau duk wani mai mulki da kaga yana rigima da wani malami, wallahi irin wannan manhajin ne na Fir'auna. Masu bashi shawara ba za su bashi ta gaskiya ba. Ba a gwamna biyu, Yaya malam zai faɗa ka faɗa? Haka za su faɗa. Yaya zai tsaya akan ra'ayi ka tsaya akan ra'ayi? Shi waye? Kai ne fa gwamna, ka murkushe shi kawai, ka ɗaure shi kawai, kai ka ɓatar da shi, ka kashe shi, ka rushe masallacinsa, ka tada shi daga aiki, ƙwace rasit ɗinsa na makarantu, na asibitocinsa, sashi a tasku. Wallahi duk wasu tsinannu ne a gefe suke ba da wannan shawarar. Su ne dai suke faɗa da gaskiya. Idan ka koma tarihin gwagwarmayar da Malam Jafar ya, Allah ya masa rahama, wata lacca da ya yi, gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya, ai rigimar kenan. An yi amfani da masu mulki an ƙwace masallacin Ahlus Sunna, kuma waɗanda suke ba da shawarar su ne wasu wizara wanda suke gefe da sarki. Amma ina ruwan sarkin Kano da Malam Jafar? Ba shi da wani alaka da shi. Wasu ne za su je su ba da labarin ƙarya, su tada rikici, su faɗi wannan. Wasu masu kuɗi a wannan lokacin suka ce ayo Malam Jafar kaza, a ɓatar da shi, a kore shi ma. Har da wanda suka ce wai ɗan Nijar ne, a buhun kanwa ma aka shigo da Malam Jafar, wai ɗan Nijar ne, a buhun kanwa aka shigo da shi. Duk haka gwagwarmayar take. Haka wannan gwagwarmayar in dai za ka tsaya a kanta, wannan rikicin wata rana sai ya zo kanka. Haka kuma za ka yi haƙuri, za ka iya rasa rayuwa, za ka iya rasa komai. In ka yarda dan Allah kake, to babu abin da zai kautar da kai, babu kuma abin da zai razana ka. Amma in dan duniya kake ko dan burge mutane, to abu kankani ma sai razana ka, kuma sai ka ajiye ka bari. Allah kare mu ya tsare mu. Qalu sahirun kadhab falamma ja'ahum bil haqqi min indina. Allah ya ce yayin da suka zo wa da Fir'auna gaskiya daga wajenmu, qalu qutulu abana allazina amanu ma'ahu. Fir'auna ya ce, ko kuma qalu, sai su waɗannan su uku suka ce duk ƴaƴan wanda suka yi imani daga Banu Isra'ila mabiya Annabi Musa gaba ɗaya a bi su a kakkashe ƴaƴan. Shine malaman tafsiri suka ce wannan shine umarni da kashe yara ƙanana na biyu da Fir'auna yi. Bayan wancan na farko da yayi, saboda yana gudun kar a haifi wanda zai zo ya ƙwace mulkinsa. To wannan kuma a'a, bayan ya bayyana gashi yau suna magana shi da wanda zai zo ya rushe daular tasa, sai ya ba da wannan umarnin cewa a kashe dukkanin 'ya'yan wanda suka yi imani. Ka ji wata adawa, in dai kai dan wanda ya imani ne kawai a kashe ka. Babanka ya ja maka dan me ya imani da Allah, to ya kafirce shi kenan, shine ya tsira. Wastahyu nisa'ahum wama kaidul kafirina illa fi dalal. Kaidi fa da makircin kafirai wani abu ne wanda yake bata ne. Wa qala fir'aunu, sai fir'auna ya ce zaruni aqtul Musa, ku ƙyale ni kawai in kashe Annabi Musa nan. Wasu malaman tafsiri suka ce wannan maganar yayi ta ne a daki da shi da wasu kabinan ɗinsa. Ya ce ku ƙyale ni ni kawai, ba ma sai kun shiga ba, kai Hamana i zamanka, kai Karuna i zamanka, ni na wakilce ku ni kaɗai zan kashe shi Annabi Musa. Wannan kuma shine matakin ƙarshe da ake ɗauka akan annabawa, shine matakin ƙarshe da ake ɗauka akan ƴan gwagwarmaya. Shi yasa kaga an kashe Malam Jafar. Duk abin da za a yi an yi na makirci bai yi ba. Albani Zaria, duk abin da za a yi na makirci an yi bai yi ba, sai aka kashe shi. Umar dan Meshiya, duk abin da za a yi na makirci an yi bai yi ba, sai aka kashe shi. Yau ga Sheikh Ibrahim wanda yake Gombe, wanda yau kwana 4 da kashe shi. Haka je har gida wasu masu adawa da shi suka je suka caccaka masa wuka suka kashe shi. Wai saboda an raina mutane hankali sai aka ce barayi ne. Ina barawan barawo da malami? Me za ka je ka ɗauka a gidan malami? Me malami ya ajiye, me ya tara? Suka je suka sassoka masa wuka suka kashe shi. Kuma ina ba ku tabbaci shi kenan wannan abin ya zama shiru. Babu wanda zai ɗauki makami. Ai malami aka kashe, ina yake da wata daraja ko kima? Waye damu da jinin wani malami? Kai ka san kai malami ne, kai kake alfahari da malintarka, amma in duniya ina ruwansu? Wallahi ina baka tabbaci da ciyaman aka kashe da yanzu hankali ya tashi, ko an kashe gwamna, ko an kashe wani mai matsayi da ake gani ake recognizing. Amma wannan ba ruwansu da wai hafizin Qur'ani ne ko malamin hadisi ne ko al'umma tana karuwa da shi wajen yana sadar da su, sadar da alakarsu da Ubangiji. Shi ba malami da yawa ma an raina aikinsa, ana ga waye malam mai sada mutanen da Allah. To wannan malami da aka kashe, ahlus sunna, ya Allah muna roƙonka ka bashi firdausul a'la. Allah ka karɓi shahadarsa, Allah ka yafe masa kurakuransa, Allah ka sa bakin wahalarsa kenan. Wanda suka haramta masa duniya, ya Allah ka haramta musu aljanna. Wanda suka masa wannan kisan gilla, ya Allah ka kashe su da azabarka, Allah ka kashe su da azabarka, Allah ka tattara musu bala'in duniya da lahira, Allah ka firgita sha'aninsu, Allah ka lalata al'amarinsu. Allah, duk wanda yake da hannu wajen kisan wannan malami, Allah ka harkakar da azabarka a kansa, ka tabbatar da musibunka a kansa, Allah ka hana shi sukunin duniya da lahira. Shi kuma Allah ka sada shi da hurul ain, Allah ka sada shi da firdausul ala. Allah, gatan da kake wa shahidai, Allah kai masa. Allah, farin cikin da kai tanadi kai masa. Allah, mu muna da kwanciyar hankali akan shahidi, dan Allah ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Muna da kyakkyawan zato tsakaninmu da Allah da duk wanda aka shi akan wannan tafarkin, ba asarar su muke yi ba. Na tabbatar muku da Malam Jafar za a tambaye shi a ra'ayinsa, wallahi zai zaɓi ya mutuwar da ya akan ci gaba da rayuwa. Al'umma ce ta yi asara, kuma da kanta al'umma ta faɗa ta yi asara. Ina za mu samo malamin tafsiri irinsa yanzu? Ina za mu samo tsayayye mai kishin ɗan adam irinsa? Ina za mu samo malamin Ƙur'ani da yake keta tsakiyar Ƙur'ani da kyakkyawar fassara irin Malam Jafar yanzu? Baya da rai, amma tamkar yanzu yana da rai haka yake. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Allah ya riga ya masa arziki. Allah ya ce dama ba haka ya ce zai ƙyale mu ba, ni da ku duk ba wanda Allah zai ƙyale. Dan ya ce wala nabluwannakum, wala nablu, lamun ɗin nan lamul qasam ce, nunin ɗin nan nunu tawkidus thaqila ce, ga wala nablu, wawun din ma wawul qasam ce, wala nabluwannakum, wawul qasam, ga lamul qasam, ga nunu tawkidus thaqila, wanda yake nuna wallahi tallahi tabbas lallai Allah ya ce sai na jarrabe ku, ba zan ƙyale ku ba. Shine wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfus, ka shine karɓar rai. Was samarat, shi ma wasu malaman sun fassara shi da karɓar rai. Imam Shafi'i yana cewa as-samarat a nan shine mautul aulad, yaran ku kanana suna adaba sanda kuke kansu san su, Allah ya karɓi rai, amma abu ya karɓi ransu. Amma abin da ya fi shahara shine as-samarat, shirya albarkar kayan amfanin gona. Allah ka samu dace. Allah ka ji kansa, Allah ka yafe masa. Lalle mun yi takaicin rabuwa da shi, mun yi takaicin rasa shi a cikin mu a mazauninsa na mai kira akan wannan tafarkin na sunna. Amma insha Allahu Allah zai sa mana farin ciki a makomar da zai bashi ranar gobe kiyawa. To haka Fir'auna ya ce wal yad'u rabbahu, ku ƙyale Annabi Musa ya kira ubangijinsa, ya zo da shi da Allah nasa, magani Allahnsa zai iya kwatarsa daga kisan mu, ko Allahnsa zai iya kwatarsa daga damkar da muka yi masa. Inni akafu an yubaddila dinakum. Kaga aikin banza kenan. Wai Fir'auna ya ce abin da yasa zan kashe shi, yana faɗar dalilin, ina jin tsoron kai ya lalata muku addini, ya canja muku addini, ya gayyara muku addini. To wannan wani irin Allah ne mai tsoro? Inni akhafu, wai Allah ya ce inni akhafu, ni ina jin tsoro an yubaddila dinakum wa an yuzhira fil ardi fasad, kuma kada ya zo ya yuzhira. Anan malaman tafsiri sun fassara shi ya haifar da al-khilaf wal fitna, Annabi Musa ya kawo muku saɓani a junanku da fitina. To wace fitina ce da saɓani ya wuce wanda kai Fir'auna ka kawo? Wa qala Musa, sai Annabi Musa da aka zo aka bashi labarin abin da Fir'auna ya ce, ya ce inni ustu bi rabbi wa rabbikum, ina neman tsari da a wajen ubangiji na da ubangijinku, min kulli mutakabbirin. Tsarin da muke nema ga mutane irin Fir'aunawa da Fir'auna mai girman kai, la yu'minu bi yawmil hisab, wanda bai imani akwai ranar da za a yi masa hisabi da sakamakon abin da yi ba. Wa qala rajulun mu'min, sai wani mutum mumini. Da yawa dai malaman tafsiri suna kawo abubuwa da yawa, waye wannan muminin? Wasu sun ce dan ammin Fir'auna ne, wasu ce dai kawai kiftiyun ne amma mai girma a fadar Fir'auna, wasu sun ce a wani ma daga cikin yankin Banu Isra'ila ne, mutumin Annabi Musa dan leƙen asiri ne. Duk ba abin da ba su faɗa, amma Isra'iliyat ne, babu abin da ya tabbata wannan na hadisi akan wannan. Amma abin da yake wadihi shine wa qala rajulun mu'min, Allah ya ce wani mutum ne mumini min ali Fir'auna, kuma yana daga cikin mutanen Fir'auna, yaktumu imanahu, amma yana ɓoye imaninsa, amma yin imani da Annabi Musa 100%, amma yana zaune don ya samu hanyar da zai isar da saƙo zuwa ga fadar Fir'auna da 'yan fadarsa. Sai ya ce da su Ataqatuluna rajulan, ataqatuluna rajulan, yanzu sai ku kashe mutum, an ya qula rabbi Allah, dan ya ce ubangijinsa shine Allah, wa qad ja'akum bil bayyinat, bayan ya zo muku da hujjoji, min rabbikum, ko kuma wa qad ja'akum bil bayyinat, ya zo muku da mu'jizozi, mu'jizat da yawa, min rabbikum, daga wajen Ubangijinku. Me hujjar? Duk abin da kuke nema na dalilin da za ku gasgata shi ya zo muku, ya bayyana muku. Kai, wa in yaku kadhiban, in fa Annabi Musa nan ƙarya yake muku, fa alaihi kadhibuhu, ƙaryarsa kansa za ta koma, zai ga kayansa, mutane za su gane. Wa in yaku sadiqan, in ku gaskiya ya zo ya gaya muku, yusibukum ba'du alladhi yu'idukum, to abun fa da yake muku alƙawari na azaba sai ya same ku. Ku zaɓi da cikin wannan biyun abin da na gaya muku. A nan malamai suka ce wa in yaku kadhiban, ba shakka yake akan Annabi Musa mai gaskiya ne ko makaryaci ba, ba shakka yake ba, yana da tabbas Annabi Musa mai gaskiya ne, ba shakka yake ba. Amma tun da ɓoye imaninsa yake, ba zai fito ya warware bayani ba ta yadda za a gane shi a ce ya imani da Annabi Musa, ba zai haka ba. Shi yasa sai ya kawo da wannan sigar, wa in yaku kadhiban fa alayhi kadhibu, wa in yaku sadiqan yusibukum ba'du alladhi ya'idukum. Shine ya musu wannan bayani. Inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kadhab. Allah baya shiryar da mutumin da yake wuce gona da iri wajen saban Allah, makaryaci. Duk wannan fa a fadar Fir'auna aka sami mai wannan wa'azin. Sai ya sake cewa ya qaumi, ya ku mutane na, lakumul mulkul yau, yau fa ku kuke da mulki, mulki a hannunku yake ba a hannun Annabi Musa ba. Haga yana da experience wannan mutumin. Yace bayan haka zahiri na fil ard, ku yanzu aka sani, ku kuka bayyana, kuka shura, ku kuke da nasara da jama'a, jama'a ku ta sani ba Musa ba. Ku yi ƙoƙari ku gane mai Musa to yake gaya muku in haka ne. Faman yansuruna min ba'sillah, wa kuke ganin ya isa ya ƙwace mu, ya taimake mu in Allah ya turo azabarsa, in ja'ana, idan ta zo mana? Qala fir'aunu, wannan mai wa'azi yana zuwa daidai nan sai fir'auna ya ce ma urikum illa ma ara. Daga yau kan wanda ya ƙara buɗe baki ya ce zai mun wa'azi a nan ko ya ban shawara, abinda na gani kawai shine ra'ayi, abinda ban ce ra'ayi ba ne ba, ba ra'ayi ba ne ba. Shi yasa suka ce mulki ne na fir'auna, shugaba ya ce bai yadda kowa ya bashi shawara ba, abin kawai da hankalinka ya bashi shine wannan manhaji ne na fir'auna, iya abin da hankalinka ya baka shikenan. Wai malamai ba za su ba masu mulki shawara ba, kowa ya shiru dungurungum sai abin da kawai ka yanke. Kai, fir'auna mugu ne, akwai falsafa. Ma qala fir'aun ma urikum illa ma ara. Daga yau kan wanda ya sake cewa wani abu sai abin da na gano muku, ko na hasaso muku, ko na hango muku, ko nake ganin shine ra'ayi, to shi kadai ne ra'ayi. Shi yasa shugaba ba zai yi a ce wai ra'ayinsa kawai shine ra'ayi ba, ba daidai ba ne ba. Ra'ayinka zai iya zama kuskure. Dole ka samu wasu masu hankali, masu hangen nesa su zauna a kusa da kai su gano maka kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne a jagorancinsa baya buƙatar wani wanda zai ba shi shawara, baya buƙatar manzon Allah. Saboda me? Shine aqalun nas, yafi kowane ɗan adam hankali. Amma tare da haka, dan a nuna shawara a tsakanin mutane, a nuna ladabinta tana da amfani, sai aka sanya annabin ma ya dinga neman shawarar sahabbai. Amma ka je ka duba sahabbai da yawa irin su Abdullahi dan Abbas da makamantansu sun Imam Hassan al-Basri, wannan asar din ya fi shahara daga bakinsa, yace alimallahu, Allah ya san cewa Annabi Muhammad baya buƙatar wani ya bashi shawara a duniya. Yace amma tare da haka, dan aladabtar da sahabbai su in Annabi baya raye su sani su a junansu sai sun yi shawara za su iya jagoranci, sai sun yi shawara. Ina ba ta bayyance wannan. Allah ka samu dace. Sannan sai Fir'auna ya ce wa ma uhdikum wa ma ahdikum illa sabilar rashad. Wai ba komai nake shiryar da ku zuwa gare shi ba sai hanya wacce take ta shiryayyun mutane, bayan kuma ƙarya yake. To a dai wannan surar shine Fir'auna ya fito ya ce wa Hamana, ka gina mun bene tubali mai tsayi.
La'alli ablughul asbab, yace ko zan je in leƙa in gano ƙofofin sama. Wasu haka suka fassara asbab shine abwabus sama, in leƙa in hango ƙofofin sama, asbabas samawati wal ard, asbabus samawat, in samu wani guri da zan yi kusanci dab da Allah can sama. Fa attali'a ila ilahi Musa, in leƙa in gano ubangijin da Musa yake faɗa yana da shi. Wa inni la azunnuhu kadhiban. Kun ga anan ma Allah mai zato fa kenan. Yace domin ina zaton shi wannan Musan ƙarya yake muku. To wani irin Allah ne yake zato? A ce Allah yana zato? Kaga anan wannan ya nuna shi Allah ƙarya ne. To haka ne aka nuna wa Fir'auna mummunan ayyukansa da kuma yanda yake dode mutane wajen saduwa da tafarki na gaskiya. Allah ya ce kaidin Fir'auna bai kasance ba illa fi tabab. Tabab yana nufin khasar, illa fil khasar, sai fil yana cikin hasara da tabewa. To anan karo na biyu wannan mutumin zai fara zai ruwan sama ake. To ina ga yan uwa masu daraja, bai kamata mu takure wayanda suke waje ba, sai mu dakata anan. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, sai mu dora daga inda muka tsaya insha Allah, saboda mu tausaya mutane, wannan ruwan kada ya jika su. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين وامي حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الاعداء. وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.